Magungunan waɗanda yawansu ya kai tan 915, wasu daga cikinsu an shigo da su ne daga waje ta barauniyar hanya, wato ba da izinin ma'aikatar kiwon lafiya ba, yayin da wasu kuma magunguna ne na jabu. Sai rukuni na uku da aka gano cewa ana sayar da su a kasuwanni a wani lokacin da wa'adin amfani da su ya riga ya shuɗe. Watanni akalla 9 aka shafe ana farautar irin waɗannan magunguna da ke barazana wa lafiyar jama'a, kamar yadda shugaban ofishin hukumar Duwan ko kuma kwastam na jihohin Tilaberi da Yamai, Kanal Alhamani, ya bayyana. Yana mai tabbatar da cewa sun bi hanyoyin da ya kamata a shari'ance kafin gudanar da aikin kona waɗannan magunguna.
Des produits qui sont importés sans autorisation d'importation du ministère de la Santé publique.
A wani ɓangare na wannan kware-kwaren biki, hukumomi sun kona kayayyakin zukar tabar shisha kimanin 51,000 waɗanda 'yan sanda suka cafke a unguwannin birnin Yamai, bayan da gwamnan jiha ya kafa dokar hana shan shisha a ranar 24 ga watan Yulin 2024, matakin da aka ayyana a matsayin na kare matasa daga barazanar da wannan mummunar ɗabi'a ke yi wa lafiyar ƙwaƙwalwa. Kwamishiniyar 'yan sanda Zuwaira Hausaize ita ce shugabar sashen kula da kare yara da mata a hukumar 'yan sanda ta ƙasa.
Shishan nan tana hallaka yaranmu gaskiya. Yara sun shiga ciki wani hali wanda babu daɗi, shaye-shaye nan ga buge-buge, sake-sake, ga sunan da abubuwa wanda hade-hade, babu abin da ba su yi. Cikin shishan nan mun gane da abubuwa suke saka. Suna sa abubuwa ne kamar su ƙwaya wanda yake juya musu ƙwalluwa.
Gwamnan Yamai Janar Asuman Haruna, wanda ya jagoranci bikin, ya jinjina wa ma'aikata. A cewar sa, za su ci gaba da ƙarfafa matakan yaƙi da irin waɗannan kayayyakin da ke cutar da al'umma da salwantar da makomar matasa.
Magunguna ton 915 da mutane sun ka saye su zo su saida saboda ba su yi kansu ba kiyamu leli. In ka kawo abin da bai kamata ba ka saida, kana jimma 'yan uwanka bisa kan lahiyarsu. Mun hana, mun ka ce ma polisi da gendarme duk inda an ka gani. To muna kiran 'yan uwanmu Nigerian da wanda ba Nigerian da sun ka zo su zamna cikin ƙasarmu su daina, saboda in suna son zaman lahiya. Yanzu dai yanzu mun ƙone, in mun ka kama kuma gobe mutum yana zuwa kaso.
Magungunan jabu da waɗanda ake shigo da su ba akan ka'ida ba wata hanya ce ta samar da makudan kuɗaɗen shiga ga waɗanda suka rungumi wannan haramtacciyar sana'a. Dalili kenan ake ƙara samun yawaitar kasuwannin sayar da su a ƙasashe masu tasowa, duk da matakan da hukumomi ke ɗauka. Da alama talauci da jahilcin jama'a na ƙarawa abin armashi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.